Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababen da suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma a lambar mu ta MTN. Lambar da muka ba da ta Zain za a kira ta tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Wanda kuma suke buƙatar magani za su tuntuɓe mu ko lokacin da muka ba da a kira ko kuma ta text message, za mu tura musu mu ce su kira. Abin da ya sa zan yi wannan bidiyo saboda tambayoyi da suka yawa akan wani ruwa da na ba da, wanda fa'idojin shi na faɗe su ban san adadin su ba. To duk da muna sa hoton maganin da muka faɗa, kafin ka shiga bidiyon mu, wannan hoto da muke shimfiɗawa, wani lokaci masu sawan sukan sa abubuwan da muka ambata. Misali, mun ce zuma, za a sa hoton zuma. Mun ce kwai, za su sa hoton kwai. Akwai lokacin kuma da idan aka ce aka faɗi abubuwan da za a sa, za su sa su sai su ƙara wani abu, ko domin editing ɗinsu ne, ni ban san yadda yin abun ba ne. So akwai apple cider, ruwa na apple cider wanda ake kiran shi ma'ul khal. Na ba da fa'idojin shi ban san adadi ba. Wannan shine apple cider da muke magana na kwalba. Akwai fari, akwai wannan. To amma duk fa'idar da ka ji mun ba da, mun ce apple cider, wato ma'ul khal, ga wanda muke nufi. Wato wannan ruwa yana da matuƙar muhimmanci kuma yakan yi garan bawul ɗin jikin mutum. Abu na farko wanda zan ɗan tsakura muku akan abin da wannan ruwa yake yi, idan ka ɗibe shi cokali ɗaya babba ka zuba a cikin ruwa kofi ɗaya kana sha kullum, idan mutum yana da timbi, wasu su ce zuguda ko ƙiba, wanda kayan maiƙo da ake ci shi yake sa kitse ya taru, mutum ka gan shi kamar mai ciki namiji. To idan yana shan wannan cokali guda a cikin ruwa kullum da safe, insha Allahu rabbi zai kiliyarin, zai ƙonar da wannan kitsen gaba ɗaya. A ce ka shanye wannan kwalba, ka ƙara wata irin wannan kuma, sannan da sharaɗin sai ka kiyaye abubuwan da aka hana ka na maiƙo da kuma yanayin da za ka kwanta cikin lokaci da yadda za ka ci abinci akan lokaci. Sai an bi wannan dokokin sannan magani yake aiki. Na biyu, kamar masu straight mark, wato nankarwa, wannan ruwan za a iya zuba shi a wani guri, a samu auduga ko a samu wani tsumma, sai a ɗan ɗibi gishiri a barbaɗa a cikin wannan ruwa, sai a riƙa dangwala shi ana gogawa inda nankarwa take. In Allah ya taimake ki kika yi wannan kwalbar ta ƙare, to insha Allahu rabbi za ki ga yadda nankarwarki za ta zama. Abu na gaba, mutumin da yake cin maiƙo ko ka ji cikinka yana hauhawa, yana wani kumkumkum, ka buɗe wannan ka ɗibi ƙaramin cokali ka sha. Kowane irin maiƙo ne a cikinka, insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za ka ji cikinka ya saci. In Allah ya cikin 'yan mintuna. In ba ka da ƙaramin cokali, ka buɗe wannan murfin ka ɗibi kamar rabin murfin ka sha. Maiƙo da zaƙi da ke cikin ciki yanzu yanzu zai saci ciki, kumburin ciki, zafin ciki. Ka ɗauki wannan apple cider rabin ƙaramin cokali ko rabin murfi ka sha.
Zai maka amfani sosai a jikinka. To kaɗan daga cikin abubuwan da apple cider yake kenan, yana abubuwa da dama. Amma dai saboda wa'anda suke ta tambaya, shi yasa na ɗauko shi in nuna muku shi ku ga wanda muke magana. Wannan shine wanda muke magana na cikin kwalba, kuma kun gan shi. To Allah ya sa a gwada. In an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.